أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rigima sabuwa, sai dai mu ce ana wata ga wata. Jama'a da dama yanzu hankalinsu ya dawo kan tsohon shugaban ƙasa Bazoum, shugaban ƙasar Nijar, kan cewa sai an sake shi. Duba da yanayin yanda labarin da ake yaɗawa cewa yana cikin wani hali wanda yake buƙatar tallafi da agaji kuma ana tsare da shi. Wasu su fito su ce an yi kidnapping nashi, irin su Rarara da su mai gidan shi Bola Ahmed Tinubu. Irin labarin da suke yaɗawa kenan, an yi garkuwa da Bazoum. Duba da irin kuma kalaman da shi Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi game da sakin Bazoum ɗin. Ya fito ya bayyana ma al'umman duniya cewa sakin Bazoum wani barazana ne mai zaman kanta ga ƙasar Nijar, duba da irin cin amana da yaudaran da ya ma ƙasar Nijar. Kuma a kwanakin nan ne a wannan sati muka ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito tana magana cewa tana ba da umarnin cewa a gaggauta a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum. Ba mu san manufanta ba, ba mu san meye ya ja hankalinsu har suka zo suka yi irin waɗannan maganganu ba. Abin da muke cewa a nan wurin shine, 'yan uwa, mu daina sakankancewa da halin da muke ciki. Mu daina yadda da kowa. Wallahi maƙiyan ƙasanmu suna nan ba sa bacci ba dare ba rana, suna tunanin ta ina za su ɓullo mana, ta ina za su ƙulla mana makirci, ta ina za su ƙulla mana sharri, ta ina za su cutar da mu. Lissafinsu kenan. Mu kuma mun kira Allah, muna addu'o'i babu dare babu rana. To mu dage da waɗannan addu'o'in, su ne garkuwarmu, su ne iya abin da muke da shi wanda za mu iya kare kanmu daga waɗannan masharranta maƙiya. In dai gaba da gaba za a yi, to mun san ba mu da wani wayo, ba mu da wani dabara, sun fi mu ƙarfi. Amma ƙarfin da muke tunƙaho muke tutiya da shi shine muna tunani, muna addu'a, ko mun san Allah ba zai kunyata mu ba, ba zai bari su zalunce mu su cutar da mu ba. Duk wani makirci da sharri da za su ƙulla, muna da yaƙinin Allah zai warware mana. A maimakon ya zama abin da zai zama mana koma baya, zai zama mana nasara ne da ɗaukaka in Allah ya so yadda. Bamu da matsala da sakin Bazoum ko kar a sake shi, ba huruminmu ba ne. Shugabannin da muke da su na ƙasa su ne suke da hurumi da za su zauna su yi nazari su gani shin wannan abu ne mai yiwuwa ko ba mai yiwuwa ba. Abu ne wanda zai kawo mana koma baya ko kuwa ɗaukaka zai kawo mana a ƙasanmu. To kun ga mu ba mu da wani abun da za mu ce, sai dai mu roƙi Allah ya ma shugabanninmu jagoranci, ya nuna musu daidai, ya fahimtar da su daidai. Duk kuma wani abu da zai zama mana maslaha da ci gaban ƙasarmu, Allah ya nuna musu ya ba su ikon bi. Wani abu da zai zama mana fitina da jarrabawa da bala'i a ƙasarmu, ko meye shi, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, ko mun fahimce shi ko ba mu fahimce shi ba, muna roƙon Allah ya kare mana. Da wannan muke kira zuwa ga al'ummar ƙasa da mu dage da addu'o'i, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki da gudunmuwa a halin da muke ciki a ƙasarmu. Don wallahi maganar gaskiya muna buƙatar tallafi da agaji daga wurin Allah. Idan da mun san irin ƙalubale da shugabanninmu suke fuskanta game da sabon salon mulkin na Nijar da aka ɗauko a yanzu, to wallahi mu kanmu talakawan ƙasan ba abin mu kwanta mu bacci ba ne, hankalin mu kwance, muna murna mun samu shugaba. Abu ne wanda ke buƙatan addu'o'inmu da lokacinmu babu dare babu rana. Ƙalubale suke fuskanta ko ta kowane fuska. Kun ga a ɓangarenmu abin da za mu iya yi shine mu raka su da addu'a. Allah ya taimake su, ya musu jagoranci, ya nunashe su abin da zai zama mana ci gaba da maslaha ga Ga ƙasarmu da al'ummarmu. Su kuma masu nufin zaga durƙushewan ƙasar Nijar da sharri da makirci da kowane yanayin fuska, muna roƙon Allah ya kunyata su, kar ya ba su iko su yi mana dariya ko su ga abin da suke buri su ga ya same mu. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu dukkan fitintunin wannan zamani. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.